Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
A suna na Malam Umar Hashim, unguwar Sunusi Kwanar Mai Shayi a cikin garin Kaduna, Najeriya.
To malam, kasantuwar ku na masu shirya akan al'amuran da ke faruwa a ciki da wajen ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. Najeriya za mu iya cewa kawo yanzu Allah ya jarabce mu da waɗansu abubuwa, musamman ma batu na rashin tsaron nan da waɗansu lamura haka. Ya kuke ganin halin da ƙasar nan ke ciki a yanzu?
To, halin da ƙasar Najeriya take ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin hali ne wanda ƙasar mu ta shiga tun da daɗewa, amma na yanzu sai himuni akan nada. Kuma shugabannin ya kamata a ce sun tsaya su mai da hankali su gano inda wannan ɓanna take ta bayyana, domin mafi yawa idan sama ta yi kyau, to in na kusa da saman ba su yi kyau ba, za a yi ta samun matsala da dama. Wannan tsaron, kalaman da suka taɓa mulki ba su yi magana ba, sun yi shiru. Yanzu ta kai suna magana bisa ga inda matsalolin nan suke, kuma suna kira ne don a yi ƙoƙari a gyara. To amma matsalar da ke faruwa, su waɗanda ke kan karagar mulki, duk lokacin da aka gaya musu, to sukan ɗauka adawa ne. Amma a lokacin da ba sa kan mulki, su ma sun yi kira ga ire-iren wannan abubuwa yadda za a kawo ƙarshen su. A wancan lokacin ba a ce sun sa adawa ba, amma su yanzu idan har aka gaya musu sai su sa cewa ana ƙin su ne, ko kuma su kansu abin da zai baka mamaki, can farko sun ce wannan rikici duka siyasa ce, yanzu ma kuma sai suka ce ana masu siyasa ne, su ne ba a son su gama mulki mai kyau, wanda kuma suna da laifi babba, domin duk abin da kake gefe ka gano akwai illa, to kuma ka yi magana ya kamata a saurare ka. To ne sai ya zamo idan ka yi magana, maimakon a saurare ka sai a fassara ka da wata magana da bata dace ba. Wannan abubuwa waɗanda suka hango sun hango tunanin ba abin da zai iya kuɓutar da mu daga cikin wannan haɗari da muke ciki, dole sai an dawo an saurari watan hikimar masu hikima, sai an dawo an cire girman kai. Waɗanda ake tunani ba su isa su ba da shawara ba, su za su ba da, musamman talakawa waɗanda su ne wannan bala'i yake tunkara. Domin in ka lura, duka wannan bala'in da yake tasowa bai taɓa su shugabannin, kuma bai taɓa abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa su ba a nasu tunani. Domin inda man fetur ake fasawa da bututun, da za ka ga an zauna tun da wuri an cimma ƙarshen abin. Domin haka ta faru, shugabannin da suka gabata sun zauna da 'yan Neja Delta waɗanda suke fashe bututu, saboda tunanin har aka kwashe su aka kai su ƙasar waje don su ƙara karatu. Wasu kuma suka ɗebi makudan kuɗi suka ba su a waccan gwamnati. Sannan ita ma a wannan gwamnati haka aka yi da su, aka kwashe wasu kuɗaɗe mafi tsoka aka ba su don tunanin su daina fasa bututu. Kaga kenan abin da ya shafi ma'ana tsaron ƙasa kenan ta ɓangaren tattalin arziki na ƙasa. Amma wannan ɗan adam ake kashewa. Aka ce ga hanyar da za a bi don tunanin a shayo kan abin, a zauna da mutanen nan, sai aka ce ba za a zauna da su ba, sai dai a kashe su. To ko mutumin da baka iya gani baka iya kashe shi, don kamar aljani ne. Don da kake tunani ka kashe shi, ba za ka kashe shi ba, in baka ya tara ba shi zai kashe ka.
Malam, a taƙaice kuma dai kuna da ra'ayin cewa kamata ya a zauna da mutanen nan domin samun mafita kenan?
Ba mu ba ne muka faɗi wannan ra'ayi, Allah ne ya faɗi. Kuma shi ya ce a zauna a yi sulhu. Idan wasu mutane suna wani abin da ba daidai ba, a zauna. Idan aka zauna, waɗanda suke tunani ba su yadda ba, to a cikin waɗanda suka yadda su ne za su ba da dama a gano waɗanda suka ƙi yarda don a yi maganin su, a makushe su. Amma idan ka ce ba za ka zauna da su ba, to mu auna mu gani, duk waɗanda aka kama, shin kawai wuta ne aka buɗe aka kashe su sannan aka kwato waɗanda aka kwashe? Kaga ba zai taɓa yiwa ba. Yanzu sun hito da wata dabarar da in baka ce ka yadda ka zauna da su ba, su sun hito da dabarar da dole ka nemi a zauna da su. Na farko dai sun kama mutanenka. A ƙa'ida idan ka je ka ce za ka yi yaƙi don ka kashe su sannan ka kwato mutanenka, to ka yi abin da duniya za su kama ka a kai. Domin na farko ba a iya kubuto da mutane ta hanyar wuta, ana kubuto da su ne ta hanyar hikima. Don in aka ce a hito da su ta hanyar wuta, to za a kashe su ma za su kashe.
Ma'ana za su iya kashe waɗanda suka kama ko da an kashe su. To kaga kenan baka yi hikima ba, watakila ka je ka ceto mutum 20, to an je an kashe mutum 10 ko kuma an kashe mutum 5. Kaga kai ma ka ba da gudunmawa wajen kisa. Shi yasa Turawa sun san hikimar da suke yi. Daga lokacin da suka gane cewa mutanen ƙasar Somaliya ga abin da suke wa Turawa, sai suka nemi su zauna da su. Daga lokacin da suka gane ɓannar da mutanen Taliban suke yi ga ainihin mutanen garin da kuma mutanen Turai, sai suka nemi za su zauna da su da a samu maslaha. Wayanda suka ƙi a zauna da su, to akwai hanyar da ake su waɗannan da aka zauna da su suke ba da dama a gano inda waɗancan suka ɓoye. Amma sai ka zo ka ce a ga baki ɗaya kai babu wannan tunani a tare da kai. Ba a ce ka yafe musu ba don sun yi kisa, domin kai ba shari'a kake ta musulunci ba. Amma shi mai wanda ya tabbatar da a yi shari'a tashi, shi ya yi alkawali duk wanda ya zubar da jini ranar tashi alkiyama shine zai mai hukunci da kansa, kuma shine zai tsaya ya zamo kariya ga wanda aka kashe daga cikin halittarsa. So kai dan adam, tun da dama tsarin mu ba tsari ba ne na shari'a ta musulunci, to dole ka yarda bisa ga a zauna, domin in ka ce ba za a zauna ba, to a tsari kuma na demokuraɗiyya, idan ka tafi wajen ceto wa'ancan da aka kama ka kuma kashe su, to kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda ƙasar duniya za ta tuhume ka cewa ka yi kisa, domin baka bi hanyar da ya kamata ka yi ba na ka ceto waɗanda aka ƙwace. So wannan akwai abubuwa na ban tsoro da kuma ban mamaki ga ƙasarmu Najeriya. Wani bi in ka ji abin da ke hitowa ga manyan mutane, sai ka ce to wai ina hikimar su da ake cewa su masu wanda suka san tsaro ne? Sai ka rasa inda aka sa gaba. Sai ka ji mutum ya hito kawai ƙarara sai ce ai an yi ba ta kashi da ainihin watan 'yan tawaye, an yi ba ta kashi an kwato mutane. Kai mai hankali ya kamata ka tsaya kai amfani da hankalin kanka. Shin da aka yi ba ta kashi mutum nawa aka kashe? Sannan kuma su waɗanda suka kama mutum nawa suka kashe? Ya kamata ka a ɗauki mutane ba su san aikin da suke ba, ko kuma a ce a'a, an kwato mutane kawai haka kawai aka sako su ba tare da an ba su kokobo ba. To ya har za su sako su ba tare da an ba su kokobo ba, to don me suka kama su? So akwai abin tambaya, kamar yadda wani shugaban ƙasa ya magana kwana-kwanan nan, ya ce akwai laifuka ga ainihin jagororin da ke jagorancin yankin arewa. Kuma wannan magana haka take, ko an ki ko an so, haka magana take. Dole a tsaya inda za a yi gyara tsakani da Allah, kada a kai ƙasar mu a lalata ta, musamman yankin mu na arewa.
Malam, matsalolin tsaron nan idan ka duba suna da yawa. Kulliyomin zaka ji akwai batu na masu garkuwa da mutane, akwai 'yan fashi da makami, akwai masu satar dabbobi, da kuma batun rikici tsakanin manoma da makiyaya, da kuma wasu rikici na ƙabilu, kazalika ga batun 'yan Boko Haram. Kana ganin wannan ina ne zai kai makomar ƙasar nan?
Makomar kenan addu'a, domin in ba addu'a aka yi ba, kaga dai a cikin wannan mulki yanzu an samu ƙungiyoyi daban-daban sun kai kashi 5 kamar yadda ka faɗi. Boko Haram dama akwai ta, kuma ta shekara kusan yanzu 12 ana ta fafatuka da su, har yanzu ba a kai ƙarshen su ba. Wayannan su kuma sun haihu tun daga suna watan ana ƙabilanci, aka dawo ana faɗan manoma da Fulani, har aka dawo kuma ana garkuwa, har aka dawo ana fashi da makami, har aka dawo ana sata shanu, har aka dawo yanzu kawai 'yan bindiga daɗi ne su zo su kama ƙauye su ƙona shi su kuma kashe al'umma, kuma ba za su ɗauki komai ba, hatta da abinci sai su ƙona. To kaga an samu ƙungiyoyin da sun kai kusan kashi 5 bayan 'yan Boko Haram. So akwai matsala sosai wadda in ba an samu masu tunani ba a cikin gwamnatin da za mu tinkara, to za yi wahala a murƙushe wannan abu. Amma dai a yanzu matakin da muka ga an ɗauka, to ba a ɗauki matakin da za a ce an murƙushe wannan abubuwa ba, domin da yawa za ka ji an ce an ƙara sojojin da suka kai 6,000, amma an manta da su wa'annan mutane 'yan ta'asa sun wuce mutane yadda suke kiyasta sun wuce 10,000, wasu suna cewa ma sun wuce 20,000. To mu ɗauka ko da 10,000 ne, kai mu ɗauka ko da ma 5,000 ne, kai ka kai 6,000, su wa'ancan 5,000 sun riga sun san inda suke kuma sun san inda za su ɓoye. Wa'annan kuma 6,000 ba su san inda za su shiga ba, illa kawai za su shiga ne a cikin samame. Sau kaga akwai matsala sosai. Dole ne a tsaya a gano ina ne matsala. Idan har zai yi a haɗa baki da wa'ancan mutanen da muke makwabtaka da su domin a samu yadda za a murƙushe wannan abu, to ana iya yi. In ko ba haka ba, to zai yi wahala. Idan wannan gwamnati ta yi, in ba Allah tsare mu ba, to za ta bar baya da ƙura fiye da yadda ita ma ta samu a bayanta. Da fatan dai Allah dai shi kare ƙasar mu Najeriya.
Malam, wasu na ganin al'amuran nan suna da nasaba da batun zaɓen shekarar 2023. Ko masana, ya kuke hangen wani al'amari?
Duka dama abu ne aka shirya.
Ai tun kafin magana wannan zaɓen, shi ma a wancan zaɓen ai haka aka zaɓe su cewa za su yi murƙushe wannan abin. Amma maimakon su murƙushe wannan ta'asa, sai su ma suka dasa wata ta'asa. Saboda haka kawai wannan gwamnatocin ka manta da su, ka kawo ka dawo ka kama Allah, ka ba da shawara ga waɗanda za su iya ɗauka shawara. Amma da waccan jam'iyya da kake nufi wadda ake cewa mai lema, da ita wannan mai tsintsiya, duka ga baki ɗaya jam'iyyoyi ne waɗanda suke tare da ra'ayin kansu, wanda kuma suna buƙatar su gina kansu ne. Don haka dukkan su ɗan juma ne da ɗan jummai, mafi yawan su tahiyar su guda ce. Kuma in kan lura, in ka ce to in wa'ancan 'yan jam'iyyar mai lema, ai kusan masu leman ne suka ƙara shigowa suka shiga cikin tsintsiyar kuma suka share mutane ga baki ɗaya, kuma har gobe suna kan sharar jama'a. Wannan kai wani abu ne wanda zai tabbatar maka kawai sai dai ka yi addu'a. Domin duk wanda ya ce maka a'a, wa'annan 'yan wannan jam'iyya ne na ƙwarai, to kakka manta da cewa mafi yawansu dukansu ba masu aƙida ba ne. Yau idan suka ga inda za su ci, to za su iya tsallakewa daga wannan jam'iyya su faɗa waccan jam'iyya. Ai duka abin tsalle tsalle ne. Duk mutumin da bai tsaya akan jam'iyya ɗaya ba, to kakka ɗauka ɗan siyasa ne mai ƙaunarka, mai ƙaunar ƙasarka. Amma duk mai tunanin yau ya tsallaka, yau gobe ya tsallaka, to shi kansa shugaban ƙasa ai ya tsallake tsallake. Jam'iyya nawa ne ya tsallaka kafin ya kai inda yake yanzu? To haka za ka ga hatta da su waɗanda ke zagaye da shi, jam'iyya nawa suka tsallaka har su ma suka shigo wannan. Kawai ka ƙyale su ga baki ɗaya, ka dai yi ma ƙasarka addu'a Ubangiji ya kuɓutar da kai daga halin da ka shiga yanzu. Domin wannan matsayi ne wanda babu mai sha'awar ya ƙara shigarsa. Idan dai har an ce wannan mulki yana da sassauci ga mulkin da za a tinkara, to ai kaga bala'i ya riga ya tabbata. Wannan shine.
Malam, ina makomar ilimi duba da halin da ake ciki?
Makomar ilimi babu shi.
Ɗalibai a makarantu.
Makomar ilimi ya koma baya. Dama na arewa ai dama suna baya. Yanzu kuma hanya ce aka ɗauko don a nuna muku cewa ba ku isa ba. Domin da yawa ai akwai shugabannin da suka ce su sun yi ƙarfin su saurari waɗannan mutanen. To ai yanzu in kan lura, dole sai su tsaya su yi tunani. Na farko, yanzu waɗannan mutanen, kamar yadda muka ce, kamar aljannu suke, ba ka iya gane su. To yanzu sun fara firgita, musamman nan Kaduna da ake tunani akwai ɗan dama dama ilimi. To nan ka auna ka gani a nan Kaduna yanda ake ciki a yanzu, ba a kubuto da su ba. An sake kai hari wata makaranta, Allah ya tsallakar da su. An sake kai hari jiya wata makaranta, ita ma Allah ya tsallakar da ita. To ka auna waɗannan da suke kusa kusan gari kenan, ina ga waɗanda suke ƙauyukan gari? Saboda haka akwai matsala. Yanzu duk iyaye suna ta ɗebo 'ya'yansu, ba ma sai an ce su ɗebo ba, kowa na ƙoƙarin ya ɗebo ɗansa. Saboda haka magana karatu a dai nan yankin arewa gaskiya akwai matsala sosai. Kuma waɗannan shugabanni ba ma masu tunanin cewa su kubuto da wannan matsala ba ne. Mun shiga matsala ta corona, yanzu kuma mun shiga matsala ta 'yan garkuwa da al'umma, ta kuma 'yan bindiga daɗi waɗanda za su hana karatun kuma su toza watan su matsa ma ainihin ɗalibai, ko da suna cikin makaranta ba za su iya karatun ba, su kuma hirgita malamai. Hatta da iyaye hankalinsu bai kwanta ba waɗanda ke da 'ya'ya a cikin ire-iren waɗannan makarantun ne. Sai dai kawai Allah ne da ya kawo mana mafita idan mun samu shugabanni masu sauraron shawara, masu kuma tausayin al'umma, ba irin waɗanda suke tunanin kullum abin da aka gaya musu ba, suna ganin su ne suka hi kowa shawara da tunani. Ire-iren waɗannan kuwa mutane ne waɗanda su Allah ne ya tsare su, suna ganin haka shine daidai. Amma tsari irin na manzon Allah, shi kansa da aka aiko yakan yi shawara ga al'umma kuma ya ɗauki shawarar al'umma, kuma Allah ne ma ya umarce shi cewa ka shawarce su cikin dukkan al'amarin da za ka yi, amma in za ka yi ka dogara ga Allah. To wa'annan su kuma sun ce a'a, ba su da wanda zai iya ba su shawara, kuma in ka ba su ma kai dan ta'adda ne a gurin su, sun daidaita ka da wa'ancan masu garkuwa da mutane, ko kuma su ɗan yi maka suna kaɗan su ce maka kai ɗan tawaye ne, ko kuma su ce maka a'a, kai ɗan adawa ne. To in aka ce maka adawa, kalmar adawa daidai take da wa'ancan udwani masu zalunci, ma'ana waɗanda suke firgita mutane. To kaga akwai rashin adalci a cikin tafiyar. Idan dai har wannan gwamnati ta buɗe baki a gwamnatin da ta gabata ta ce bata iya ba, to ita kuma da an gaya mata bata iya ba, ina ganin babu wani abu, abu ne ka faɗa ya aka maida maka. Kuma duk abin da kake tunani ka fi kowa iyawa, to sai Allah ya ƙyale ka da iyawarka. Wannan shine tsari dai irin na musulunci. Allah dai ka kare Najeriya.
Amma malam, a ƙarshe ana ganin rashin haɗin kai malamai musamman na addini na ɗaya daga cikin halin da ƙasa ya sanya ba sa iya fitowa su gaya ma gwamnatin nan gaskiya. Ku masu sharhi, ya kuke ganin wani al'amari?
Da malamai ba za su iya ba. Akwai malamai na Allah, akwai kuma waɗanda suke maluma ne waɗanda suke Suna buƙatar a cika musu aljihu. Yau ka gansu fada wannan, gobe ka gansu fada wancan, jibi ka gansu suna durƙusa ma wani ɗan siyasa. To idan ya tabbata akwai ire-iren waɗannan, akwai waɗanda su kuma ba su san ma menene shugaban ba, abinda kawai suka sani ya haƙƙin al'umma suke. To ire-irensu ba za ka haɗa su da waɗanda su kullum a cikin gwamnatin suke kuma ba za su taɓa gaya ma gwamnatin gaskiya ba. Don haka babban abin nufi shine dama Allah ya yi malamai kashi biyu. Akwai malamai waɗanda suke duniyar gabaki ɗaya suka sa a gabansu. To waɗannan ba malamai ba ne na Allah. Duk wanda ya ce maka malamai na Allah ne, ƙarya yake yi. Malaman Allah su ne waɗanda za su iya gaya ma gwamnati abin da ta yi ba daidai ba. Domin mun gani ga Shehu Usmanu, Sarkin Gobir ya kira shi, ya haɗa musu walima, ya shirya musu kuɗi. Shehu Usmanu shi aka ba shi kuɗi fiye da sauran malamai, amma Shehu Usmanu ya ƙi karɓa, ya ce in muka karɓi wannan ba za mu iya gaya mai gaskiya ba. Ku ko da kuka karɓa, to ku tahi tare da abin da kuka karɓa. Ƙarshe da su aka haɗa baki don a kashe Shehu Usmanu. Su ire-iren waɗannan malamai, kaga kenan malaman kashi biyu ne: akwai na Allah, akwai waɗanda suka kawai malamai ne na maula. Maimakon su riƙe maluntakarsu sai dai maula, saboda duk malamin da ya kasa yin sana'a, to babu yadda za a iya faɗi gaskiya. Ko a gidansa ba zai iya faɗin gaskiya ba. Za ka ga hatta da kangarewa 'ya'yansa sun fi kowane ɗa kangarewa, domin suna jira ne sai an ba su su kawo gida. Shi ko malamin da ke tafiya ya noma ya tsaya da kansa, to babu ruwan shi da kai. Idan gaskiya ta zo zai gaya maka, ko ka ɗauka ko ma ka ɗauka, a gaban Allah za ku yi bayani ranar tashi alƙiyama. Amma ire-iren wa'annan ka daina kiransu malamai, malum-malum ne kawai sunansu. Sukan je da katuwar rigar da ake kira malum-malum a sa masu, sannan su dawo gida, sannan su ce wannan gwamnati ita ce musulma kuma ita ce jihadi. Duk ire-iren wa'annan ba za su yi faɗin gaskiya. Ka daina sanya su a cikin jerin malamai, kawai ka bar su malum-malum ne kawai, abin da suke yi kenan. Amma kuma Allah shi ya sani, kuma shi zai kuɓutar da wannan ƙasa daga cikin halin da take ciki. Allah ya tsare mu gabaki ɗaya.
Mala, ƙarshe a yi ma ƙasar nan addu'a.
Fatan mu Ubangiji ya tsara Najeriya. Ubangiji Allah ka zubo rahama da ni'ima a cikin wannan ƙasa. Ubangiji ka raba wannan ƙasa daga waɗanda suke azzalumai na bayyane da wanda suke ɓoye. Ya Allah, waɗannan mutanen da suke tada hankalin ƙasar mu Najeriya, ka shiga tsakaninmu da su. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan fitina. Ya Allah, waɗanda ke da hannu a cikin wannan fitina, Ubangiji, kowane ɓangare suke, ya Allah ka kunyata su, kada ka kunyata mu. Ya Allah, ka kunyata su, kada ka kunyata mu. Ya Allah, duk wanda ke da hannu a cikin wannan bala'i da ya ƙici ya ƙi canyewa, ya Ubangiji ka kawo ƙarshen sa. Wanda ake haɗa baki da shi, ko sarki ne, ko malami ne, ko mai mulki ne, ko ɗan siyasa ne, Ubangiji ka kawo mana ƙarshen ire-iren waɗannan mutane, domin ƙasar mu Najeriya ta zamo cikin rahama, ta zamo cikin tausayi. Ƙasar mu Najeriya tana cikin mummunan yanayi. Ya Allah, ka duba ba dan ɗabi'un mu ba, ba dan halin mu ba. Allah ka tsara Najeriya, Allah ka tsara Najeriya da mutanen Najeriya.
Allah mun gode.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.